Wai mutum ya zo yana nuna maka shi yana girmama Annabi, yana kambama Annabi, yana darajanta Annabi, a gefe guda kuma he yana bin hadisan Annabi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, yana faɗan maganganu, yana canja fassara, yana canja ma'ana, yana addini da ra'ayinsa da son zuciyansa da shirmansa. Sannan kuma fa hadisan Annabi shi a gurinsa duk ba su inganta ba. Wai shi hadisai a gurinsa, wai hadisin da ya gane hadisin bai soki Annabi ba. Da wani ma'aunin, da wani ilimin kake da ikon ka auna hadisi ma kai? A ina kai karatun da zaka iya auna hadisi ka gane me ake nufi da hadisi? Yaushe ka san larabci ta yadda zaka iya gane yadda ake ajiye magana ɗin a fahimci menene magana yake nufi? Inda irin wannan kwaɓan ne na mutum ya yi karan tsaye manassi ya ce dai fassara, da yawa sai ka shiga cikin nassoshi a Ƙur'ani ka ce wannan nassoshin sun kushe Annabi ne, amma ba kushe Annabi suka yi ba, girmama Annabi suka yi. Amma kai inda molan kanka ne da fassaranka ne, sai ka ce kushe Annabi, an yi ma Annabi tuhuma ne. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akazna minhu bil yamin thumma laqada'na minhu al-watin. Sai ka ce ai an faɗa wa manzon Allah, an yi wa manzon Allah tuhuma ne anan. Ba tuhuma bane, girmamawa ne. Wa wajadaka ballan fada. Idan irin wannan tumasancin da kuke na wajen fassara nassin hadisi ko qur'aniyun shine za a ɗauka, sai a ce to Allah ya ce Annabi ya bata, kuma ba haka bane. To ni dai ina gargaɗan al'umma, wallahi muna zamanin fitina, wallahi muna zamanin fitina. Yanzu zallan son zuciya ake wa bauta galiban. Ƙungiyoyi da yawa ba Allah ake nufi ba wallahi. Wannan waɗanda suke aƙidan Ƙur'ani zalla ɗin, wallahi wannan ba aƙidan da ya kamata musulmi ya fuskantar da addininsa akai bane. Wallahi, wallahi, wallahi ba ta yanda za a yi addini yayu ba a ɗauko maganganun manzon Allah ba.